Ya Rasulallahi, ina gaya maka Annabi Musa da Fir'auna ga abin da suka yi, Annabi Adamu ga kisansa, Annabi Ibrahim ga kisan, ba don komai ba ne fa, irin gwagwarmayan da suka yi da in na gaya maka zuciyanka zai nusu, shi yasa nake gaya maka. Shehu Ibrahim ya ce to wannan shine hujjar mu maulidi. Mu ma wana fi hadhihi lailatul mubaraka, in mun taru a wannan dare mai albarka, na kusu alal musulmina, muna gaya wa musulmai tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An haifi su manzon Allah a lokacin da aka haifa, a shekarar da za a haife shi ma akwai wani katon kafiri zai zo ya rusa Kaba. Allah ya turo da susoshi ya buge su, bom na farko na duniya. Muna gaya manzon Allah ya rayu ga siffansa, ga siffansa tun a karaminsa, duk wajen da ya wuce, duk wajen da ya wuce wajen zai yi inuwa. In yana tafiya girgije zai sauka, yana wa manzon Allah inuwa. In ya taba garu garu zai kamshi gaba ɗaya, ko gida ne in ya zo ya shiga haka zai kamsa. Kuma gashi nan ganya in manzon Allah in ya zo, ko su lokacin da suna yara ma in sun zauna, in ya zauna akan ganya in ya girgiza ganyen zai zama kore shar, zai zama abin nan, kuma ba zai taɓa yin bushewa ba. To haka ire-ire wayannan kisoshin ne za mu gaya wa musulmai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ya rusa kafirci, yadda ya haɗa kan musulmai. Wannan in mun zauna muna gaya wa musulmai kisoshin nan a wannan daren, ba wani abu muke gaya musu ba. Ya ce amma a wannan ne in mun zauna duk wanda ya ji irin wannan kisa imaninsa zai karu. Sai mu ce manzon Allah mutum ne karimi, mutum ne kaza, mutum ne kaza, mutum ne kaza. Za mu gaya masa mutum kaza kaza. In mun gaya wa siffofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya je in Allah ya azurta shi, in ya je yana tunani zai mafarki da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah in ka gan shi so ɗaya a mafarki ka dinga ganin shi, an buɗe maka ƙofa ne za ka dinga ganin shi, har za ka zo ka gan shi a bayyane ma. Wata na kana tafiya za ka gan shi a abin nan a gidanka ma kai ka zo ka gan shi. Shi ne wanda sufa suna ce fatu'ul akbar din. To ana nan ana ya ce to Shehu Ibrahim ya ce to wannan min hadaniyatin wa min nahiyatil ukhra. Ga tambaya na biyu, fa idza kanat sha'bu, duk yayin da mutane in lokacin 1 October in yayi za su yi taro don girmama wannan ranar samun yanci, ko kuma wani rana ya zo, wai yau yanzu yau Asabar ranar Hausawa, kowa gashi ne, kaga wannan ma a yau gashi na ana yi, ba wanda ya yi magana. Dan Allah dan Annabi, wai sai mu ne mara hankali, Allah ya toshe mana basira, sai ranar girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai wancan ya halalta, to waye ne ya kawo rahaman na duniya? Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine dalilin da yasa Larabawa gaba ɗaya suka fara maulidi.